Alhamdulillah ala kulli halin. Wannan matsalan babba ce, domin ina gani ta shafe wurare da yawa Maiduguri, musamman abinda ya kama daga roundabout na Kofan Shehu wannan zuwa Lawan Bukar, har ka gani a Baganar zuwa kasan nan gada gaba da Gombe 1 2 3 bayan Costin ward na bakwai na Maiduguri nan da kuma Jere, Mashimari, Mashamari da Musari da makamantansu duka, har zuwa Maiduguri, har abin da ya tafi Chad Basin, har ma ya wuce Chad Basin, har ma gaba da Muna. So wannan abin babba ce wanda ya shafe mu, amma komai daga ikon Allah yake. Akalla mutane da yawa abin nan ya shafe su. Da muna magana ko mutum miliyan 1 ma ya kai, ina gani ma zai wuce. Wannan wayansu ne suna so su kawo mana kawai wani magana ba daɗi. Ba wanda ya faɗa kowa ya fita. Mun ba su kaya. In ka gan wajenka ya bushe, kana so ka koma gidanka, ka koma. Amma in gidanka bai bushe ba, kana so ka zanna, ba wanda ya hana ka. Mu dai mun ba su abincin da zai riƙe su sati 2 ko zai wuce sati 2. Namiji ma muna ba da shinkafa kilo 25 da kuma masara da kuma spaghetti. Matan shi ma zai samu. Don saboda mu za mu je mu yi census kowane anguwa, lungu-lungu za mu shiga mu ɗauki sunaye, don saboda mun samu wanda ba sa cikin camp, wanda ba abin da ya shafe su. Kamar jiya mun raba abinci a College of Education a Yerwa da Government College. Ka gani in kana tafiya Bulumkutu, ka ga mutane sun ɗauka abinci suna tafiya Bulumkutu. A ina ne wannan abu ya shafe su a Bulumkutu? Amma wallahi ba mu ce ba, ba wanda gwamnati ya tilasta ya ce. Mu dai muna so mu tabbatar, don saboda mu rage ha'inci, muna so mu tabbatar cewa mun je gidajen kowanne ne mun rubuta kuma muna ba su tallafi. Wallahi ba wanda ya zaci wannan ruwan zai kai haka. Ba mu taɓa samun irin wannan ruwan ba. Ka ga ruwan da ya zo ya fi ƙarfin dam ɗin, sai dai mun bubbuɗe fatan dam ɗin. Ko ma dai ya yake, ai ma asaba min musibatin illa bi iznillah. Alhamdulillah, wato ba mu sa kwaɗayi abin da ana ba mu ba, kuma mun tabbatar cewa muna planning mai kyau, kuma da roƙon Allah, da duk wanda ya dogara da Allah, Allah zai taimake shi.